البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce alladhi khalaqa sab'a samawatin tibaqa. Allah shine wanda ya halicci rufi guda bakwai a sama gare mu. Sab'a samawatin ta ce tibaqan, ma'ana tabaqan ba'da tabaqin, rufi bayan rufi. Sai Ubangiji ta'ala ce alladhi khalaqa sab'a samawatin tibaqa ma tara fi khalqir rahman min tafawut. Da ai kai dan adam baka isa ka ga wani rauni a cikin halittar Ubangiji ta sama ba. Yau duk yadda an kai gini aka amintar da rufinsa, ba shi shekara 30, ba shi shekara 50, ba shi shekara 100, tsakani da Allah a cikin shekarun nan 100 ana iya ganin rauni ko ba a iya gani? Yanzu wannan rufin da aka yi shekarar nawa? Ya yi shekara 70. Wannan rufi shekara ta nawa?
Ko shekara guda ba.
Ko shekara bai ba. To ni da na ga rauni, ban sani ba ko ku ga rauni. Kuri ba ga silin can ya ɗan fara yawan ƙasa. Shin ko ni ɗaya ga haka? Ɓangaren dama na magaye can. Ubangiji ta'ala ya halicci sammai tun gabanin Allah tabaraka wa ta'ala ya halicci annabi Adam alaihi salatu wassalam. Gabanin Allah ya halicci halittunsa, Allah ya halicci sammai, amma kuma da ai baka taɓa jin lokacin da aka ce ga inda sama ta tsage ba. Shin wanda ya wannan aiki mabuwayi ne ko ba mabuwayi ba ne? Wanda ya wannan aikin mai girma ne ko ba mai girma ba ne? Wanda ya wannan aiki ya kamata a mutunta shi ko bai kamata a mutunta shi ba? Wanda ya wannan aiki ya kamata a kaɗaita shi da bauta ko bai kamata a bautata masa shi kaɗai ba? Ya kamata. Allah shi ya wannan. Ya Allah tabaraka wa ta'ala ce a wato ma tara fi khalqir rahman min tafawut farji'il basara hal tara min futur. Allah ya ce maimaita dibi ga sama ko kaga inda ta tsatsage, ina sama ta kece. Allah ce ka diba, ka koma dibi. Thumma rji'il basara karratain. Allah ya ce ka maimaita dibin sama karo biyu, bayan wanda ka yi farko da wanda aka ce ka yi da waɗanda aka ce ka maimaita. Wani yana ɗaukar ƙila dibi biyu Allah ka nufi, dibi huɗu Allah ka nufi. Farkon ka dibi sama, sai aka ce farji'il basara, maimaita kallo, ko madibin sama. Sai aka koma cewa sun marji'il basara karratain, bi ma'ana sun marji'il basara karratan ba'da karratin, ka koma dibi karo bayan karo. Ubangiji ta'ala ya ce idan ka yi wannan dibin sama ɗaya, biyu, uku, huɗu, yankalibi ilaikal basar fasi'an, idanunka za su dawo suna ƙasƙantattu in dai ni sai ka ga raunin halitta ta Allah. Wa huwa hasir, alhali idanun suna hasararru, taɓaɓɓi, sun kasa ganin kasawar Allah. Ya kuma Allah wanda a haka ya kamata mu mutunta shi, mu girmama shi, mu ɗayanta shi, ko bai dace ba? To don me muke sanya wa Allah abokanan tarayya? Ya ku bayan Allah, wallahi mu tsarki Allah. Idan Allah yana rangwame akan komai, wallahi baya rangwame akan a sanya masa kishiya, a mutu ana bautar wani wanda ba Allah ba, a mutu ana bara, ana karuwa, ka mutu kana sallah kana zuwa wani mugun malami, ka mutu kana sallah kana zuwa wurin boka, ka mutu kana sallah kana zuwa wurin mai duba, ka mutu kana sallah kana zuwa wurin gobe da nisa, ka mutu kana sallah kana zuwa wurin wanda wai aikinsa wai kamar yankan wuka. Kaji kahiri arne Mushriki ɗebabben albarka. Wane ne ya isa aikinsa ya zama kamar yankan wuƙa in ba Allah ba? Akwai shi? Akwai shi? Ya ku bayin Allah, mu zo mu ga girman Allah, mu bautata masa shi kaɗai, buƙatunmu mu kai ma Allah. Idan muna cikin wata matsala, Ubangiji Ta'ala mai iko ne ya kore matsalar. Ubangiji Ta'ala yake karantar da mu a cikin Alƙur'ani: amman yujibul mudarra idza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ardi, a ilahun ma'a Allahi.
ويجعلكم خلفاء الأرض، أإله مع الله، قليلا ما تذكرون.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa: amman yujibul mudarra idza da'a. Shin duk duniya wane ne ke karɓa ma matsacce a lokacin da ya kira shi? Wane ne ya kuma Allah? Kun san shi ko ku sani ba? Wane ne ke karɓa ma marar lafiya a lokacin da yake cikin tsananin cuta? Wane ne ke karɓa ma mai buƙatar haihuwa a lokacin da yake buƙatar haihuwa? Wane ne ke karɓa ma tuzuru mara aure, ga yana buɗe idanu, mai kwana shago kamar ƙullun omo, wa ka karɓa mai? Wane ne ke karɓa ma wanda a cikin wahalar duniya mai mata guda, lokacin da ya son ya ƙara ta biyu, wa ka agaza mai? Tun da kuna da mata guda ba ku bari, ba ku gane Allah ka yi ba. Kai ka san mai mata guda na cikin wahalar duniya. Mai mata guda yana ganin arka ne. Wa ka karɓa mai a lokacin da ya yi addu'a har ya ba shi ta biyu, wa ka yi? Mini ba ku haɗi? Ba mata guda gare ka. Mai mata guda na cikin matsala. Allah ka kore muku waɗannan matsalolin. Ba ko ya ƙarhi. Shin wai ko tsoron su kuka? A wai na ganin lalle masallaci ga mai kashi 90 mata guda gare su. Haka ne ko haka ba? Allah ya cece ku. Allah ya agaje ku. Kuna da ban tausayi. Wala kuna da ban tausayi. Wa ke yin wannan? Mallam Siraji, wa ka haka? Ina gode Mallam Siraji ya ce Allah ka haka. To Mallam Siraji ba guda gare kyalo kyalo kamar irin Vespa ko dai guda da rabi ta. A biyu na ko? Eh, Mallam Siraji. Ai wato mata guda. Wanda adda mata guda, wanda an ka hiya ɗaya fi. Wanda an ka hiya ɗaya fi. Ni ban son gaskiya mu koma da wurin wa'azi a tarar da kashi 1 bisa 100 na da mata guda. Na son kowa daga biyu zuwa ina? Zuwa. Allah ya bungulo mana arziki. Wadata daga Allah. Wa ke wannan? Kai tsaya ka ji, zama da mata guda har tsiyata. Wallahi tsiyata. Wallahi tsiyata. Haba. Ai, ko iyaye mata suna son a ƙara. Domin da zaran ka yi ƙari, alamar wadata ta ko alamar tsiya? Alamar wadata, alamar buɗi ya harami ya fara tahowa. Ga 'ya'ya mata sun yi yawa. Shin idan ba a ƙari, to saura ina za a barin su? Ina za a barin su? Wani ce tasha. To ya muna son 'ya'yanmu musulmi su koma tasha? Allah ka shirya da al'umma. Allah ya ƙara mana arziki. To duk wannan buɗe, wallahi Allah ɗaya ke. Duk duniya ba wanda ya isa ya hishe ka cikin takaicin mata guda in ba Allah. Haushin da kake ciki da tukuburi da ba ka koma gida sai ƙarfe 2:30 na dare, tun da ita ɗaya ce, wallahi Allah ɗaya ka hishe ka. Kuma mu mun yarda wallahi. Now, ka ji shi kamar biyu ga kai, Allah ya so kila guda ta ko. Allah mai karanta wata aya. Wannan aya ta Suratul Baqara tana karantar da mu tauhidi ƙwarai. Haka kuma aya Ta Suratul An'am ta farko, Allah ta'ala yake cewa: Alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal ard. Kai, yabo da jinjina da kambamawa sun tabbata ga Allah wannan da ya halicci sammai guda bakwai, ya halicci ƙasa guda bakwai. Ƙasan nan guda bakwai ce, sai dai ita sama ba rafki take kama an rafke faifai ba, amma ƙasa dukkaninsu guda bakwai a rafki suke. Sai dai su kansu idan aka yi tafiya a wannan doron ƙasa zuwa ƙasa ta ɗai inda ta ƙare, to ba wata tazara ko interval ko space tsakaninta da ta biyu, a rafki take. Sai dai da color da texture dukkaninsu differ, duk sun bambanta, kalarsu ba iri guda ba ce. Irin yadda in an yi ruwan sama muke yin shuka a wannan doron ƙasar tamu, shukar ta fito, a ƙasa ta biyu in an yi ba ta yi fitowa. Kuna fahimta? To Ubangiji shi adda wannan ƙudura da wannan iko. Allah ya yi wa'annan, ba wanda ya taimaka ma Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ce: wa ja'ala dhulumati wan nur. Allah shi ne ya haski, ya halicci dufai, dufai na kahirci, dufai na shirka, dufai na bid'a, dufai na haramun. Allah ka kare mu daga gare su dukkan su. Wan nura, Allah halicci haske na tauhidi, haske na musulunci, haske na imani. Allah ka tabbatar da mu akan hasken imani, hasken musulunci, hasken tauhidi. Waja'ala dhulumati wan nur thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Allah ce sai ga kafirai, arna, mushrikai suna kau da kai dangane da ubangijinsu, saboda suna rikitattu. Duk duniya ba gidimamme, mahaukaci, sahuhu, dabba kamar kai. Kuma wala kowa aka ce mai kuma ko shi awa ko ɗan wana. Ubangiji ya haɗa mana ba wanda an mahaukaci wanda bai san inda an ka tasan ba kamar mushriki. Allah ka kare mu daga shirka da kafirci.
Amin.
Thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. In babu wata fa'ida ta larabci kuna buƙata ko kuma duk kun sani? Ana buƙata. A Suratul Baqara Allah ta'ala sai ya ce: Allazi khalaqa lakum al-arda firashan. Ku saurara kawai. Allazi khalaqa lakum, allazi ja'ala lakum al-arda firashan, allazi ja'ala lakum al-arda firashan. Nan na ce ja'ala, haka ya zo a Qur'ani ko? Lakumul arda, al-arda ɗin nan ya matsayi ne? Eh, ƙasa. Amma ga ƙa'idar larabci ya matsayinsa? Ka ce maf'ulun bihi. To amma maf'uli ne ɗaya ko? Eh, maf'ulun bihi al-awwal. Sai Allah ta'ala ya ce firashan, maf'ulun bihi al-thani ko? Kuna fahimta? Allazi ja'ala lakum al-arda firashan, sai ce was samaa bina'an. Kuma ai waja'ala samaa bina'an, shi ma yanzu ja'ala kaga fi'ili ne ko? Sunan Ubangiji ya riga ya gabata, shi a fa'il. To a nan sai Ubangiji ya ce as-samaa, shi ma maf'ulul awwal ko? Abinda aiki ya faɗa ma na farko. To bina'an shi kuma maf'ul maza? Maf'ulul thani ko ba haka ba? To madalla, ku riƙe min ja'ala an gaji ja'ala. A Hausa, a luga, idan aka ce ja'ala ni a fassara ya saya ko? Madalla. To amma a farkon Suratul An'am sai Allah ta'ala ya ce allazi khalaqa as-samawati wal arda. Allazi khalaqa madha? As-samawati. Khalaqa ɗin nan menene? Fi'ili ne da fa'ilinsa da ya gabata, ko haka ba? Shi a Allah. As-samawati ne a matsayi ne maf'uli ne, maf'ulun bihi mansubun ko?
To alamatu nasbihi al-kasra niyabatan an al-fatahati fi mawdi'i nasbi li'annahu min jam'i al-mu'annath as-salim. An fahimta ko? Allazi ja'ala miyana as-samawati. To yanzu mun ji wannan, sai Allah ya ce wal arda, alwawu wal adaf, al arda shi ma maf'ulin ne mai zaman kansa bihi, ai ja'ala al arda. To a nan abin da nake son ku fahimta, musamman ɗaliban ilimi da waɗanda malamai cikin ko waɗanda ke tafsirin Alƙur'ani, domin a fahimci Alƙur'ani mai girma yadda Allah saukar da shi. Yanzu can an ce ja'ala ko, nan ma an ce ja'ala ko, to shi ma nan ja'ala ya sanya. To amma a haƙiƙanin abin da Allah ka nufi, mi ya ka nufi? Duk ya sanya ya ka nufi? A'a. Can allazi ja'ala lakum al-ardha firashan, nan kuma allazi mi khalaqa as-samawati wa ja'ala adh-dhulumati wan nura. To na an ce wa ja'ala adh-dhulumati, Allah ya sanya duhwai, wan nura ai wa ja'ala an-nura. To da wancan ja'ala lakum al-ardha firashan da kuma ja'ala adh-dhulumati, me a bambancin su? Me a bambancin su? Shi wancan na farko na Suratul Baqara, allazi ja'ala lakum al-ardha firashan was samaa bina'an, ja'ala din ya nasbanci maf'uli na guda biyu. Amma a nan Suratul An'am, wa ja'ala zulumati, to shi ja'ala ya nasbanci fi'ili guda. Kada ka ce to ai akwai wan Nura, ai wan Nura ina adafi na ga az-zulumat, sai ya zama wa ja'ala zulumati. Shi ja'ala ɗin na farko az-zulumati ɗayan nasbanta, wan Nura ma'ana wa ja'ala nura, shi ma ja'ala na biyu an-nura ɗayan nasbanta. Kenan a Suratul An'am ja'ala ya nasbanci maf'uli guda ko? Domin a bambanci idan ja'ala ya nasbanci maf'uli biyu da inda ja'ala ya nasbanci maf'uli guda, me a bambancin su? To sai ka ci idan ja'ala ya nasbanci maf'uli guda, to khalaqa Allah ka nufi. Me Allah ka nufi? Khalaqa. To ina haka ne a cikin Alqur'ani, idan aka ce ja'ala sai ya nasbanci maf'uli guda, to abin da Allah ka nufi khalaqa. Kenan kamar yadda aka ce allazi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala az-zulumati, abin da aka nufi wa khalaqa az-zulumati. Sai dai Allah ya canza wannan lafazin na khalaqa yassa ja'ala saboda ƙwarewa ta Alƙur'ani. Saboda Alƙur'ani, kalmoma na Alƙur'ani sai a yi a rinka canza su, na a sa wannan, in an gurgusa a sa wani, amma duk ma'anarsu ɗaya wuri. To amma kuma can ja'ala ba haka yake ba, khalaqa yake ba. Yanzu idan ka ce allazi khalaqa lakum al-arda, ja'ala lakum al-arda firashan, to ba ta da kai Allah ya halitta muku ƙasa ba. Ma'ana wannan ja'ala ɗin sai ka ce sayyara. Ma'anar ta mene ne? Sayyara. Can ma'anar ja'ala waccan khalaqa, tunda ya nazbanci maf'uli ɗaya. Wannan ma'anar ta sayyara, tunda ya nazbanci maf'uli na guda biyu. Kenan abin da ake nufi, Allah ya riga ya halicci ƙasa, amma ba sadda ya halicce ta ya shimfiɗa muku ita ba. Allah ya sa kuna ganewa. Yanzu bari muka tambaya don ku ƙara fahimta Alƙur'ani. Da sama da ƙasa, wace Allah ya fara halitta? Ko alama. Eh, ƙasa Allah ya fara halitta. Wace Allah ya fara halitta? Ƙasa. Ƙasa Allah ya fara halitta. Amma da ya halicci ƙasa sai ya batta a cure, a dunkule, bai shimfiɗa ba. Bai shimfiɗa ta ba. Sai Ubangiji Ta'ala sai ya nufa ta sama, thumma stawa ila sama'i. Sai Allah ya nufi sama.
An gane ko? Fami fasawwahunna sab'a samawati. Allah ya daidaita sama, sammai guda bakwai, ita kuma ƙasa tana nan a cure. Allah ta'ala ya riga ya cure ƙasar, ya halicce ta, amma bai shimfiɗa ba. Kuna fahimta? Da Allah ta'ala ya saya sammai bakwai, sai Allah ya ɗauka ƙasa ita ko sai shimfiɗa mu. Kuna fahimtar karatun? Ubangiji ya fara halittar ƙasa, da ya halicci ƙasa, sai Allah ya nuhaci sammai, sai ya sammai guda bakwai. Da ya yi su, sai ya dawo, sai ya ɗauki ƙasa, sai ya shimfiɗa. Wannan shine ma'anar wancan da Suratul Baqara da wannan Suratul An'am. Allah ya ganar da mu Alqur'ani, ya ba mu ikon aiki da Alqur'ani. To ai ya kamata ya tsaya na go 15 sun yi go. Akan Allah, eh. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa a cikin Alƙur'anin sa mai girma, ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ka ƙalubalanci duniya gaba ɗaya, duk wa'yansu da ake sanyawa abokanan tarayyar Allah, ana sanya su, ana kiransu, a ƙyale Allah, ana neman buƙatu gare su, a manta da Allah, alhali Allah ya halicce ku, Allah ya halicce su, amma a ƙyale Allah, a koma ma bayan Allah, halittar Allah, a kai koke zuwa gare su saboda zalunci da cin amana da yaudarar mahalicci Allah. Sai Allah ya ce, ƙul, ka ce musu, ya kai fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hal min shuraka'ikum, shin ko a cikin abokanan tarayyar da kuke jingina ma Allah duk gaba ɗai, ya haɗa su da gumaka da shehunai na ɗariƙa da ake durƙusa ma, sun san wannan durƙuso a matsayin sujuda yake? Domin a Larabci idan aka ce as-sujudu bi ma'ana al-inhina, abin da aka ce ma sujuda dukawa. To sun san Allah kaɗai ake yi ma wannan, amma kuma su kawo na gani ana musu durƙuso, ana musu gurhani, ana duka musu a matsayin girmamawa, a matsayin kamba masu, a matsayin nuna su wata tsiya ce. Sai Allah ta'ala ce dukkaninsu in sun taru gaba ɗai, gaba ɗai in sun taru, shin man yabda'ul khalqa summa yu'iduhu, akwai wanda isa ya ƙagi halitta bayan ta mutu kuma ya koma yadda ita a karon fara? Akwai wani wanda ba Allah ba? Duk duniya akwai? Babu. Wake wannan aiki? Qulillahu yabda'ul khalqa thumma yu'idu. Ka ce musu Allah shine ya ƙagi halitta a karon fari, bayan halittar ta rayu a duniya, ajilin suka yi suka mutu, kuma Allah ne mai iko mayar da su a karo na biyu. Allah shi adda wannan ƙudura, Allah shi adda wannan iko. Dukkaninmu nan zai mana tambaya, mutuwa ƙwara nawa ce? Eh, ita ta bayyana gare ku, amma mutuwa guda biyu ce. Rayuwa nawa ce? Biyu ce. A ita ba biyu ce, ita ba biyu ce. Alaramma, Allah ta'ala yake cewa qalu rabbana amattana ithnatayn.
وقالوا ربنا أمتنا اثنتين وأحييتنا اثنتين فاعترفنا بذنوبنا فهل إلى خروج من سبيل.
Wa qalu, arna suka ce a ranar alkiyama suna kawo hanzari ga Allah, hanzarin baya amfaninsu. Suka ce rabbana, ya Ubangijinmu, amattana ithnatayn, Allah yanzu mun yadda ƙudura gare ka take. Allah mun yadda yanzu ba a yi makowa tsugunni ko burhani ko sujuda in ba kai ba. Mun yadda da ba mai iya kawo ɗauki in ba kai ba. Allah kai ka kashe mu karo biyu. Allah kai kan matar da mu Sau biyu. Wani na nan na jira ya ji inda mutuwa take guda biyu. A lokacin da ba a halicci mu ba gaba ɗaya, a lokacin babu mu, a matsayin mutuwa take, domin lokacin mi a sunanmu? Babu. Mi a sunanmu? Yanzu idan mutum yana raye, Allah ya karɓi rayuwarsa, mi Hausa ka cewa? Babu wane. Babu mi? Babu wane. To haka yake a lokacin da babu mu, to wannan a matsayin mutuwa ce. Daga baya kaga mun samu mutuwa ƙwaya ɗaya, daga baya sai aka halicce mu, yanzu rayuwa ne ƙwaya ɗaya. Bayan mun rayu, dukkaninmu za mu mutu ko ba mu mutuwa? Za mu mutu. In mun mutu, mutuwa karo na nawa? Na biyu. Bayan mun mutu, akwai tashin kiyama ko babu? In mun tsaye gaban Allah, rayuwa karo ta nawa? Karo ta biyu. Allah ta'ala ya ganar da mu abin mun kwaɗi daidai bisa fa Allah ba mu lada, kurakurai Allah ya yafi, Allah ya shahi a cikin zunubai a cikin zukatanmu, ka aza mu akan hanya ta daidai, ka ganar da mu, ka kashe mu akan tauhidi, ka rayar da mu akan imani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم، نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما. ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض، للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبن، واسألوا الله من فضله، إن الله كان بكل شيء عليما. ولكل جعلنا موالي مما ترك الوالدان والأقربون والذين عقدت أيمانكم فآتوهم نصيبهم، فآتوهم نصيبهم، إن الله كان على كل شيء شهيدا.
الله أكبر.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan masallacin na Ahlus Sunna, masallacin da ke unguwar Barnawa, a yau 4 ga watan Rajab, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, daidai da lissafin Bature, kuma an gamu an dace 4 ga watan 1 ko miladiya ga kaddarawa, amma shi na da shekara 2024. An yi wa da 24 ko 25, na rage muku guda ko kuma kan kuma da kuma su alƙiyama ta tsaye ko tana nan sai a yi yan guda. To, 4 ga watan 1 miladiya ga kaddarawa na da shekara 2025 ko?
Mun saurari wa'azi da nasihohi daga ɗan uwa abokin da'awa Malam Shehu Tureta. Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma ya ɗauko topic ɗin da gaskiya ba su aka kace shi ba. Sannan ko da za a mai lokacin gaba ɗaya sai mu yi ta ƙaruwa. Saboda ni na ƙara zan yi magana akan a biyar sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yi ma Allah da manzon Allah ta'a ta hanyar biyar sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai an ka gamo an ka dace, shi kuma yana magana ne akan tauhidi, kuma ya ɗauko kashe-kashen tauhidi kashi uku a ɓangaren ahlus sunna kenan, cewa tauhidi ya kasu kashi uku domin sani. Akwai tauhidul rububiyya, akwai tauhidul uluhiyya, akwai tauhidul asma'i was sifat. To malam ya ɗauko maganar tauhidul rububiyya yana ciki bai ƙare ba, balle ya shiga tauhidul uluhiyya, sa'annan kuma ya shiga ainihin tauhidul asma'i was sifat, kuma sai an ka aishe shi. Kaga kamar karatu bai ci gaba ko ba haka ba? To kamar yadda malam yayi bayani, tauhidin ya kasu kashi uku kamar yadda ne maimaita: rububiyya, uluhiyya, asma wa sifat. To bari mu ɗauka malam ya ƙare magana akan tauhidul rububiyya, bari mu shiga tauhidul uluhiyya. Shi tauhidul uluhiyya shine kaɗaita Allah da ayyukan bayi. Ina wata an gane. Shi tauhidul rububiyya wanda malam Shehu Tureta ya magana akai shine kaɗaita Allah da ayyukansa. Shi Allah wa ya halicci sama? Wa halicci sama? Wa halicci ƙasa? Wa halicci annabawa? Wa halicci musulmai? Wa halicci waliyai? Wa halicci duniya baki ɗaya? Wa ya halicci gayarai? Wa ke saukar da ruwan sama? Wa ke karɓar rai? To duk waɗanda ayyuka su ake nuni da tauhidin rububiyya, tauhidin kaɗaita Allah da ayyuka ne. Kuma wannan tauhidin tun lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana Makka bai samu matsala da ainihin waɗanda yake kira zuwa ga wannan tauhidin ba, su ne kahirai. Ina mata an gane. Alaramma, Allah ya ce wala in sa'altahum.
ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض وسخر الشمس والقمر ليقولن الله فأنى يؤفكون.
Allah ya ce wala in sa'altahum, wallahi da za a tambaye su, su mushrikan Makka masu bautar gumaka, man khalaqa samawati wal arda, wane ne ya halicci sammai da ƙasa? Wa ya halicce su? Malam Shehu ya karantar da mu ko wa halicce su? To ba ku ɗaya ba, ko kahirai Allah na ba ku labari, da za a tambaye su wa ya halicci sammai da ƙasai, wa sakhara shamsa wal qamara, kuma wane ne ya kore rana da wata, la yaqulunna Allah. Za su ce Allah shi ya wannan halitta. Ina wata an gane. Allah ya ce fa anna tu'fakun, to don me aka kauda tunanin ku, ake kauda hankalin ku? Kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai sha wahala ba gehen karantar da tauhidin rububiyya, saboda sun tabbatar da shi. Duk kahirin da ke bautar wani gunki, da za ka tambaye shi, shin gunkin ya halicce ka kai mai bautar gunkin? Zai ce a Allah ne ya halicce ni. Da za ka tambaye shi, shin gunkin ganaka shi ya halicci sama, shi ya halicci ƙasa? Zai ce a'a, Allah ne ya halicce ni. Kaga sun tabbatar da akwai Allah, kuma sun tabbatar da aikin Allah. Da za ka tambaye ko Kirista wa ya halicce shi, ba zai ci ma Annabi Isa ba. In kana da Kirista makwabcinka ka tambaye, ba suna cewa ba suna bauta Annabi Isa ba? To amma da za ka tambaye shi, to bautar da kake ma Annabi Isa, Shin halan shi ya halicce ka? Zai ce a ba shi ya halicce ka. Wa ya halicce ka? Zai ce Allah ya halicce. Ina wata an gane. Kaga lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da tauhidul rabbi, tauhidul rububiyya, bai sha wahala tun ana Makka. Amma mu shiga tauhidi na biyu, wanda a nan ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sha wuya. Kuma kuɗin ma a yau in ka lura shi an wahalar da annan kuna sha, shine mi? Tauhidul uluhiyya. Daga al'ilahuna, al'ilahu Allah ko abin bauta, uluhiyya bauta. Shi kuma shine tauhidin a kaɗaita Allah da aikin da bawa zai yi, aikin da bawa zai yi a matsayin bauta, to ya yi shi saboda Allah. Sallah idan za ka yi, ka yi ta saboda Allah, Allah ake yi masalla. Yanka in za ka yi yanka, don Allah ake yi. Aikin hajji da za ka yi, kai bawa, Allah za ka wa. Ayyukan bawa su ne tauhidul uluhiyya. To a nan ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ainihin shawuya, saboda da ya taho ya ce masu bautar Lata, masu bautar Uzza, masu bautar Hubal, masu bautar kaza, masu bautar kaza, dukkaninsu su babbautar su, su dawo su bauta ma Allah nan da ba ainihin ba su yi gardamar cewa shi ya halicci sama ba, shi ya halicci ƙasa, shi ya halicce su. Ya ce to yanzu a dawo, tun da an yarda da tauhidul rabbi, tauhidul rububiyya, to yanzu a dawo wannan arrabu din wanda shi ya halicci kowa da komi, to kuma shi ya cancanta a bauta mai. Da ya taho sai suka ce a ja'ala al-alihata ilahan wahida.
أجعل الآلهة إلها واحدا إن هذا لشيء عجاب. وانطلق الملأ منهم أن امشوا واصبروا على آلهتكم إن هذا لشيء يراد. ما سمعنا بهذا في الملة الآخرة إن هذا إلا اختلاق.
To lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a babbauta komai, a dawo a bauta ma wannan wanda ya yi halitta, da suka ce a ja'ala al-alihata ilahan wahidan, yanzu za a sanya abin bauta ƙwara guda duk duniyar garin kwaɗinta? A Amerika a ce Allah guda ake bauta, a Najeriya Allah guda, a Makka Allah guda, a Saudi Arabia duk waɗanda Allah guda, duk waɗin duniya a aikin ya yi mai yawa. Shi suke tunani, ko ba haka ba? To shi na sai suka cewa a ja'ala al-alihata ilahan wahida, yanzu za a sanya abin bauta ya koma abin bauta ƙwara guda. Inna hadha la shay'un ujab. Suka ce wannan ai abin mamaki ne. Eh, nan ma Makka da ba yawa gare ta ba, eh, banu kaza suna da nasu gunki, banu kaza suna da nasu gunki. Ko da Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, gunki 360 a cikin ɗan nan zagaye ga ɗakin Ka'aba, 360, kowa da nashi, kowace ƙabila da nata. Gidan kuma ai babban gida na, kuna da naku, amma yana nan kusa ga ɗakin Allah. In sun ka bauta ma gunkin, shi kuma gunkin sai ya ɗauki bautar tun daga shi kusa ga ɗakin Allah sai ya kai ma Allah. Shi yasa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce suna bauta gumaka, suka ce a mu ba gumakan muke bauta ba, ainihin ma na abudu.
ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى إن الله يحكم بينهم فيما هم فيه يختلفون.
Suka ce ma na abuduhum, mu ba don komi muke bautar su ba, hasali ma ba su muke bauta ba, a bautar da muke yi ba su muke bauta ba. Ma na abuduhum illa li yuqarribuna ila Allah zulfa, ba don komi muke bautar su ba face saboda su kusantar da mu zuwa ga Allah. Bautar da mun kai musu, wai mun ba su sako ne zuwa ga Allah. To kaga iya shirme ya tabbata ga mushriki, ko ba haka ba? Iya hauka da shirme, gunkin ka kai ka sassaƙa shi, Bai magana, bai ci, bai sha, bai iya cutar da kai, bai iya amfani da kai, amma ka ce za ka bauta mai, ya ɗauki bautar ya kai ma Allah da a saman saman bakwai. Akwai hankali kenan? Kaga babu hankali. To rashin hankalinsu shi ya kai su ga tambayar cewa gaskiya ma a ainihin cewa a ja'al al-alihata ilahan wahidan, yanzu za a sanya abin bauta ya kasance Allah abin bauta kwara guda? Suka ce wannan inna haza la shay'un ujab. Suka ce wannan ba komai ba ne illa abin mamaki. Wantalaqa al-mala'u minhum animshu wasbiru ala alihatikum inna hadha la shay'un. Sai Allah ya ci gaba da ba da labarin abin da suka ce. Ainihin Allah maɗaukin sarki ya ce wantalaqa al-mala'u minhum, sai manya-manyan mala'u daga cikin masu sauraren wa'azin kahirai. Dan a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har kahirai wasu na zuwa wurin wa'azi, amma mu nan sai ka ga ma wani kawai bai ma zuwa wa'azi. Sai dai ahlus sunna ko? Amma in maulidi ne normal ne ko? Da mata da maza da fitannu da yanci da addini kowa zai zo. Amma in kun zo kuna wa'azi sai su ku ƙyale su, kai ɗan izala ko? To lokacin har kahirai suna zuwa, kuma duk wanda ke zuwa yana sauraren wa'azi shi ya kama hanyar ya gano gaskiya. Wanda bai zuwa ya saurari wa'azi ba zai gane ainihin gaskiya ba. Allah ya ce wantalaƙal mala'u minhum, sai almala'u manya-manya daga cikinsu sai sun ka juya sun ka bar wa'azi. Don me za a cewa a bauta ma Allah guda? Wantalaƙal mala'u minhum animshu, sun ka ce kai kuwa ce ta yau, wasbiru ala alihatikum, ku je ku yi hankuri da allolinku, kowa ya ci gaba da bautar gunkin gidansu. Wasbiru ala alihatikum inna hadha la shay'un, wani abu ne wanda bai sai yayi nazari ko, amma dai ba a ɗauka wannan lokacin ba. Me Allah ya ce gaba?
ما سمعنا بهذا في الملة الآخرة إن هذا إلا اختلاق.
Sun ka ce ma sami'na bi hadha fil millati al-akhirah, ko mu ba mu ji wannan ba daga sauran addinan da sun ka gabata, ba mu ji inda an ka ce a bauta ma Allah kwara guda ba. Kuma kan san dai ƙarya ke ko? Duk annabawa abin da sun ka karanta a ainihin bauta ma Allah kwara guda. Mu je anbiya wa ma arsalna.
وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي إلا إذا تمنى. وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله. وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا.
Eh? An ibudullaha, na anbiya ilai wa ma arsalna min qablika min rasulin wa ma arsalna. Ina saura alarammomi, wa ma arsalna.
وما أرسلنا من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون.
Ina alarammomi, farkon ayar ga haka yake? Eh? Wa ma arsalna.
وما أرسلنا من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون.
Allah maɗaukakin sarki ya ce wa ma arsalna min rasulin, ba mu aika wani ɗan aike ba, ko wa ma arsalna min rasulin, ba mu aika daga wani ɗan aike ba, illa nuhi ilayhi min qablika, yawwa, min qablika, ko yawwa, min qablika, kafin zuwan ka kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, illa nuhi ilaihim, face mun yi wahayi zuwa gare su, annahu, cewa yadda lamari yake, la ilaha illa ana, Ko annahu la ilaha illa anna illa nuhi ilaihi, face mun yi wahayi zuwa ga wannan annabin cewa la ilaha illa ana, babu abin bauta da cancanta sai ni Allah, fa'budun, ku bauta min ni kadai. Amma su suna can suna cewa ma sami'na bi hadha fil millati al-akhirah in hadha illa ikhtilaf. Suka ce ba su taba jin addinan da na gabata an ce a bauta ma Allah kwara guda ba, in hadha illa ikhtilaf. Suka ce wanga kiran ƙarya ne. To kaji tauhidul uluhiyya tun daga ranar nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fara samun matsala da ainihin mushrikan Makka. In an zo addu'a sai su ce to a bauta, a yi addu'a a ainihin kira wani Allah, alhali kuma addu'a huwal ibada. Addu'a ibada ce, tunda ko ibada cewa za a wa Allah za a wa sallah, kuma Allah za a yi masalla. In ka yi sallah saboda wani, to ka zama mi kenan? Mushriki. Ala rama haka take daidai na aka ji tsoron wani. Bari jin tsoro. In mutum ya aiki hajji saboda wani ma, in mutum ya yi yanka saboda wani, ko ka ya ce mai gahiri, wai baka sassafta mai wani eh ba ka gaje mai biyu. Qul inna salati.
قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين.
Allah ya ce kul, ka faɗa ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, inna salati, haƙiƙa sallata, wa mahayaya wa nusuki. Qul inna salati wa nusuki, da kuma yanka na. In za ka yi yanka, kakka yi yanka saboda kowa illa saboda Allah. Wa mahayaya, rayuwata, wa mamati, da kuma mutuwata, lillahi rabbil alamin, zuwa ga Allah take, ubangijin talikai. Allah ce la sharika la, shi kadai yake baya da abokin tarayya. Wa bidhalika umirtu, da wannan ne an ka umarce ni, wa ana awwalul muslimin, kuma ni ne ainihin a na farko daga cikin musulmai. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya fara miƙa wuya zuwa ga Allah. Kai ma in kana wa'azi, a yi ƙoƙari a ga ainihin abin da kake kira mutane zuwa gare shi tattare da kai. Wannan a takaicen takaitawa, wannan shine tauhidul uluhiyya. Kakka bauta ma kowa sai Allah. Duk abin da za ka yi, in dai suna ne al'ibadatu, tunda mun san ta'ariful ibadatu ko al'ibadatu huwa kullu ma yuhibbuhu Allah wa yardahu min qawlin wa amalin. Shine al'ibada, kullu ma yuhibbuhu Allah, shine dukkanin abin da Allah ke so. Duk abin da Allah ke so shine ibada. Wa yardahu, kuma Allah ya yarda da abin nan, min qawlin wa amalin, daɗa ko zance ne ko aiki. Aiki kamar irin su sallah, azumi, zuwa wurin wa'azi, ko ba haka ba kana.
ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan musulmi na wannan unguwa da Kwannawa, unguwar da ake raya sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tattare da cewa unguwar ta yi ƙaurin suna, amma a da, a da, na ƙara cewa a da, amma a yanzu sunnar manzon Allah ta samu gindin zama a Kwannawa. Roƙon Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar mana da wannan sunna a wannan unguwa. Kun nesa ne wannan magana ɗan ba a wuce wata 3 da suka wuce ko wata 4. Allah ya sanya albarka ga uban dawakin Kwannawa. Allah ya ƙara ɗaukaka shi ɗaukaka mai albarka. Ya kawo wasu tsare-tsare tsare-tsare na ci gaban addinin musulunci a wannan unguwa. Ya rage wasu wahalhalu da ake na hidindimun aure, a sauwaƙa saboda a raya sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam, Allah ya saka masa da alkhairi.
Tattare da cewa wannan kira da aka yi mun, gaskiya ba ni ya kamata a kira ba. Malam Yunus ya kira wani ne kawai in dai dan yi ta'aliki kawai, gaskiya ba dan na yi wa'azi ba. Domin shugabanmu kuma jagoranmu a Sheikh Tanimu, Imam kuma Mejo kuma limamin barikin soja na yanzu, shi ya kamata ya gabatar da wannan nasiha. Amma saboda wani uzuri Allah bai kaddari ya samu shigowa don ya gabatar ba, to kuma mun yafe masa. Amma sai Malam Yunus ya ce bari almajirinsa ya zo ya ce wani abu. To ni dai gaskiya ba dogon abu zan yi ba, illa wata sura ce guda a kanta kawai za mu yi magana gaskiya. Allah ramma ka yi haƙuri, ba sai mun ja da yawa ba. Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗi waɗansu ayoyi guda uku kacal a cikin Alƙur'ani, ya ce wal asr.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
La hawla wala quwwata illa billah. Wannan sura wal asr ga ta dai ba wani yawa gare ta ba. In za ka kwatanta ta da suratul Baqara da suratul Ali Imran, to aya ɗaya ma cikin suratul Baqara ta fi yawan wannan sura. To amma jama'a, wannan sura tana daga cikin surori na Alkur'ani da ɗaya daga cikin magabatanmu yake cewa da cikin Alkur'ani ba a saukar da wasu surori masu yawa ba in banda ita wannan surar da wata, to da ta ishi mutane. Wal asr, Allah yana rantsuwa da zamani, Allah yana rantsuwa da lokaci, ba dan komai ba saboda lokaci wannan da muke gani gabaki ɗaya rayuwar al'umma gabaki ɗaya tun daga farkon duniya har ya zuwa ƙarshen duniya duk a cikin wannan lokaci take. Allah tabaraka wa ta'ala yana yin rantsuwa da abin da ya ga dama. Allah yana yin rantsuwa da abin da ya halitta. Allah yana yin rantsuwa da abin da ya so. Amma mu a matsayinmu na musulmi ba za mu iya yin rantsuwa da komai ba, sai dai mu yi rantsuwa da Allah tabaraka wa ta'ala. Wani malami yana cewa ayyamud duniya thalatha, duka rayuwar mu kwanaki na duniya kwanaki ne guda uku kawai. Duk in ka lissafa shekaru 50 ne, shekaru 100 ne, shekaru miliyan ne, gabaki ɗaya ba su wuce kwanaki uku ba. Sai ya ce yawmun mada, ranar da ta wuce. A Hausa ranar da ta wuce ya ake ce mata? Jiya. Wannan ranar la ya'udu ilaika, duk yadda aka kai aka dawo ba za ta taba dawo maka ba, ta riga ta wuce. Cikin kwanaki na duniya ita ce shine kwana ɗaya. Duk abin da ya wuce yanzu in shekaru 100 ne suka gabata, duk sun shiga cikin wannan yawmun maza la ya'udu ilaika. Sun shiga cikin kwanan da ya riga ya wuce, ba zai taɓa dawowa gare ka ba. In ka yi aiki na alkhairi a ciki ya wuce, an riga an gama rubutu, bai dawowa, balle ka ce za ka ƙara wani abu. In ma baka yi aiki na alkhairi a cikinsa ba, ya riga ya wuce, ka yi asararsa, ba zai taɓa dawowa ba, balle ka gyara. An ji yanayin rayuwa, kwana ɗaya kenan. Kwanan na biyu sai ya ce yawmun atin, ranar da take zuwa wadda bata zo ba kenan. A Hausa wa yaya muke kiran ranar da bata zo ba? Ba gobe ba? Shine mala ya ce la tadri man huwa wa man ahlahu, baka san yaya wannan ranar take ba, kuma baka san da waye da waye za su kai wannan ranar ba. Ba sani ba ko muna fahimta. Marhaban bika ya Sheikh. Allahu akbar. Don yanzu ma har jikina na ji ya fara rawa saboda shigo akramakallahu, Allah ya saka da alheri. Babban malamin mu ya shigo, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ƙara ma rayuwarsa albarka. Cikin kwanakin nan da muke da su guda uku nan, sai aka samu rana ta biyu, ita ce ranar da take zuwa, ita ce gobe. Baka san yaya take ba, kuma baka san da waye da waye Za su kai goben nan ba. Ita ma ta zama taka, ba ta kai gare ka ba. Sai yawmun anta fihi, ranar da kake cikinta. Ita wannan ranar ita kuma la yadumu alaika, ita ma ba za ta dawwama a gare ka ba, ita ma wucewa za ta yi. Da ranar da ta wuce da ranar da bata zo ba, duk waɗannan baka da wani abu ta cewa don sun wancan ta wuce, wannan kuma bata zo ba. Inda kaɗai kake da dama ita ce ranar da kake ciki, ita ce ran da kake ciki. Yaya sunanta da Hausa? Yau kenan. Ita kaɗai ce taka. In ka bari ta wuce, ta zama jiya. In ka yi alkhairi a cikinta, ka mori wannan ranar. In baka yi alkhairi a cikinta ba, ka yi asarar wannan rana. Allah subhanahu wata'ala ya samu dace. To irin waɗannan yanayin shine Allah ya ce wal asr. Allah yana rantsuwa da lokaci, wannan ɗan lokacin da na jiya da na yau da kuma na gobe, da wanda ya wuce shekaru aru aru da kuma wanda yake zuwa nan gaba. Allah sai ya rantsuwa da shi. Allah ya ce innal insana lafi khusr, lallai mutum yana cikin asara. Asarar nan da ni da kai da wane da wane da wane, in dai mutum kake, Allah ya ce to lallai mutum yana cikin asara. To sai Allah subhanahu wata'ala ya togaciya, sai Allah ya keɓance wasu mutane daga ciki, ya ce su waɗannan ba sa cikin wannan asara. Sai mu saurara mu ji, in muna daga cikinsu mu gode mu Allah, in ko ba mu cikinsu to mu ƙoƙari mu gyara don mu shiga cikin waɗannan. Allah ya ce illal ladina amanu, wanda kaɗai ba su cikin asara sai waɗanda suka yi imani. Ka yarda da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. In ka yarda da shi, ka bi ka'idojin, ka yi abin da ya kamata, ka bi sharuɗan la ilaha illallah, ka nisanci abubuwan da suke warware la ilaha illallah, to kana cikin masu imani. To in ka zama haka, to kana ɗaya daga cikin waɗanda ba su da asara. Sai Allah subhanahu wataala ya ce bayan imani, wa amilu salihati, kuma su aikata ayyuka ayyuka na ƙwarai. Ma'ana in kai imani, to kar ka zauna da cewa na yi imani, na yarda da Allah, na yarda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to amma ga ayyukan da Allah ya ce na aikata ba na yi, ga ayyukan da manzon Allah ya ce na aikata ba na yi, ga abubuwan da Allah ya ce kada na yi na je ina aikatawa, to ba a samu aiki na ƙwarai ba, amalin salih ba a same shi ba. Da haka sai ka bi abin da Allah ya ce, sai ka bar abin da Allah ya ce ka bari, to ka shiga cikin jerin wa'amilu salihat. Allah ya samu dace. Sai Allah subhanahu wataala ya ce wa tawasau bil haqqi. Duk wanda ya ce ya yarda da Allah, ya yi imani, kuma duk wanda ya rungumi aiki na alkhairi, aiki mai kyau, to sai fa ya samu suka, sai ya samu kiyayya, sai ya samu bakin jini. Sai Allah subhanahu wataala ya ce to wa tawasau bil haqqi, ku yi ma juna wasiya da bin gaskiya. Inda duk gaskiya take, ai ƙoƙari a bita. Inda duk ƙarya take, a nisance ta. Ƙarya ko daga mahaifinka ce, ƙarya ko daga mahaifiyarka ce, ƙarya ko daga wane ne, in dai ƙarya ƙarya ne, to ka yarda da ƙarya ƙarya ne, ka nisance shi. Inda gaskiya take kuma, ka yi ƙoƙari ka bi ta. To idan ka jero waɗannan, ga imani, ga aiki, ga yi wa juna wasiya da bin gaskiya, sai Allah ya rufe ya ce wa tawasau bis sabr, kuma suka yi wa juna wasiya da yin haƙuri. Za a yi maka suka, za a yi ma kazafi, za a yi ma ƙarya, za a yi maka sharri. Allah subhanahu wataala ya ce to sai ka ɗauki haƙuri. Ko a unguwarku in ka riƙe addini kam kam kam, sai ka ga wasu suna yi maka zunde, har suna za a rinka laƙa ma, to yi haƙuri ka jure. Allah subhanahu wataala yana cika ma masu haƙuri ladansu. Mu sani Allah subhanahu wataala duk abin da ya nuna mana ya ce mu bi, to mu yi haƙuri, mu dage kuma mu bi shi. Shi yasa na ce ba dogon wa'azi zan yi ba, kuma muna cikin jawabi, ga malam ya zo, za mu ba malam dama insha Allah domin ya gabatar mana da abin da zai gabatar. Wa akhiru da'awana alhamdulillahi rabbil alamin. Mu suka kawo, musamman malamin da ya tashi daga mumbarin nan, ya kawo bayani na aljanna, ya kawo bayani na ni'imomin da ke cikin aljanna. Malam, karfa ka yi tunanin wai dan ana ta ambaton aljannan nan kana lasan baki, zuciyarka na haske. Wallahi wannan wal asirin nan tana da tasiri a cikin shigar ka aljanna. Da zaran baka bi abin da ke cikin wal asirin ba, to malam, kai da aljanna sai dai ka rungumi kaddara, sai dai ka yi haƙuri. Akwai wani hadisi da aka kawo, mala'ika Jibril wata rana ya nemi izini gurin Allah, Ya ce, ya Allah, ina son ka bani izini, ina son na ga faɗin aljannarka. Sai Allah ya ce, ya Jibrilu, ba za ka iya ba. Ya ce, ya Allah, da izininka ina roƙo ka bar nan ɗan abu. Ya ce, to shikenan, je ka. Mala'ika Jibrilu daga nan ya yi ta buɗe fuka-fukansa guda 60, kowane fuffuke guda ya fi girman duniya. Ya buɗe su gaba ɗaya, ya yi tafiya, ya yi tafiya, ya yi tafiya, ya yi tafiya, iyaka tafiya, ya yi milamilan milamilan miliyoyin milamilai na tafiya. Kawai ni'imar Allah ce. Can sai ya sauka a wani guri, inda ya saukan nan ya tsaya, sai ga wata baiwar Allah ta buɗe gida. Sai ta ce, wane ne nake gani kamar Jibrilu? Ya ce, ni ne Jibrilu, me ya kawo ka nan? Ya ce, ai na roƙi izini gurin Allah ne domin na je na ga faɗin aljanna, na ga girmanta. Ta ce, anya Jibrilu, ba ka ɗauki aiki mai girma, ba za ka iya ba. Ya ce, kaga daga inda ka taso tafiyan nan, daga inda kai ta tafiyan nan, kai ta tashin nan har ka kawo nan. Ya ce, to duk gidana ne ni kaɗai, da ni da mijina wanda yana can duniya, yana mutuwa aljanna zai shigo nan, gidanmu ne, daga ni sai shi. To ina ga ta sauran jama'a? Ina ga faɗin aljannar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ina ga faɗin aljannar Annabi Ibrahim alaihi salam? Ina ga girman aljannar Annabi Musa? Wasari'u ila magfiratin min rabbikum.
وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة أرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين.
Malam, Allah subhanahu wataala nan ya dan ja hankalinmu ne a nan cikin kalma mai sauƙi. Allah ya ce, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum. Ku yi gaugawa, Allah yana jan hankalinmu, ku yi gaugawa zuwa ga neman gafara daga wajen Ubangiji. Kar a zauna, duk wani aiki komai kankanta sannan alkhairi ne ka yi shi, duk yana jawo gafarar zunubai, ya jawo tarin lada mai tarin yawa. Sai Allah ya ce, to in har an samu wannan gafarar daga wajen ubangijin ku, sai Allah ya ce, to ai kuma akwai aljanna da Allah ya tanadar, wa jannatu, kuma don neman wannan aljannar wadda ardu has samawati wal ard, kai gidanka kai gidan Allah ya baka, to girman ta ya fi faɗin samai da ƙasa. Ba nan kana faɗa idan ka dan gina wani dan gida na nan duniya shikenan gani kake kai ka gama komai. Wani malami ya ce, la dara lil mar'i ba'da al maut yaskunuha illa allati kana qabla al maut yabniha, fa in banaha bi khairin taba maskanuhu, wa in banaha bi sharrin khaba baniha. Gidan duk da kake so ka samu na lahira, to daga nan duniya ake neman sa. Ayyukan alkhairin da zaka yi su za su gina maka wancan na lahira. In ka gina wancan gidanka na lahira ta hanyar alkhairi, alhamdulillah, masha Allah. In ko da mummunan hanya ka gina wannan gidan naka, to ka taɓe. Allah subhanahu wataala ya shirya da mu. Dan haka rayuwar ƴan kankanwa ce, ƴan kankanwa ce. An taɓa tambayar Annabi Nuhu alaihi salam, yaya maganar kai ka daɗe a duniya, ka daɗe a duniya, ka yi wajen shekaru 950 kana wa'azi, yaya duk zaman naka da kai? Ka duba jama'a fa, duk cikin masallacin nan ban yi zamanin akwai mai shekara 300 ba. Ko akwai? In akwai mutum ɗaya ya daga hannu. Babu 300 ko? Da Allah, akwai mai 400? To akwai mai 500? Babu. Akwai mai 600? To ashe babu ko? To Annabi Nuhu alaihi salam shekara 950 yayi na wa'azi, banda shekarun da suka kasance kafin zamansa annabi, banda kuma shekarun da ya kasance bayan ruwan tufana. Aka tambaye shi, yaya kaga duniya da ka daɗe a cikinta? Yace, ai ni duk zaman da na yi a duniya ni ban ganta da matsayin komai ba, kamar kawai na shiga ta wani ɗan ɗaki ne ta wata ƙofa, kawai sai na fice na fita ta wata ƙofa, haka na ga duniya, saboda ba komai ba ce. Allah subhanahu wataala ya shirya da mu. Kar mu rungume ta ta zama ita ce za ta jagorance mu. Alƙur'ani da hadisan manzon Allah mu rungume su, su jagoranci al'amuran mu, sai mu dace. Allah subhanahu wataala ya dace. Khairul kalami ma qalla wa dalla. Don Allah ya haƙuri, wannan zancen da muka yi ɗan kaɗan, Allah ya sanya masa albarka. Kurakuran da muka yi kuma Allah ya yafe mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum.
Mun saurari nasiha daga bakin Profesa Abdullahi Yunus. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Na'am. Kamar yadda muka gani, to gaji mala ya baka profesa tun yanzu. Allah ya saba sauran rayuwa albarka. Allah Ubangiji ya yi muna jagora. Abubuwan da malamai suka karantar da mu, Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi. Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muka saurara. Kasancewar lokaci na tafiya kuma Allah ya kaddarta malamin ya iso, to insha Allah zan hannunta abin magana gare shi, zai mana nasiha gwargwadon iko, da fatar Allah Ubangiji ya ba shi ikon abin faɗa abin da a daidai, kuma Allah Ubangiji ya dora mu akan daidai. Tare da shi wanda zai riƙa mai karatu akwai Alaramma, ina jin Nafi'u na kuma ya shigo ko? Na'am. Tare da shi za su yi karatu tare da Alaramma Nafi', insha Allah shi zai riƙa mai, da fatar Allah masu jagora.
أنفسنا من سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah da ya haɗa mu a wannan masallaci don gabatar da nasihohi na addinin Musulunci. Malamai da suka gabatar da karatuttuka, Allah ya saka musu da alkhairi. A ba koyaushe kuka gani ina samun hita wurin wa'azi ba, amma abin da ya sa na san an isan min. An yi shuka kuma ta hito kuma ta girma. Saboda haka ban damuwa ya zan ban tafi wurin wa'azi ba, in dai waɗannan matasan suna wurin wa'azi, alhamdulillah. Har abin da ban iya faɗa suna faɗa, Allah ya saka musu da alkhairi. Dan wa musulmi, Allah da ya halicce mu, ya halicce mu don abu ɗaya. Duk wani abu da muka yi ba shi ba, to yana baya ga wannan abin da Allah ya halicce mu saboda shi. Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون.
Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa, ban halicci aljannu da mutane ba, jinsin aljannu gaba ɗaya da kuma mutane gaba ɗaya. Allah ya ce ban halicce su ba don komi illa liya'budu, sai don su bauta mini. Kaga halittar su daga Allah ne, kuma manufar halittar su don su yi bauta. Wasu su yi kuma wasu ba su yi ba. Wannan bai kore cewa Allah ya halicce su don su yi bauta ba, samun wasu sun ƙi bautar ko kuma suna bauta ma Allah suna bauta ma wani Allah. Kamar ka ce na feka alƙalami don in yi rubutu, kakan aje alƙalamin ba ka yi rubutun ba, amma menene manufa? Saboda haka Allah ya halicci mutum da aljani don bauta. Shi Allah shi ya yi halittar da wannan manufa, amma mutum da aljani wasu suka ƙin yin bautar, wanda yake aiki ne daga wurinsu. Haka Allah ya aza mutane akan hanya biyu, fa hadainahu najadaini,
ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين.
Kaga Allah ya wato shiryar da mutum ga hanyoyi guda biyu, ga hanya ta shiriya, ga hanya ta bata. Allah ya bayyana kowace, kuma kowace ƙarara take, sai wadda ka so ka bi ita ce za ka bi. A wasu sai suka kafirce, wasu kuma sai suka zama muminai. Wannan aikin shi Allah da ganin damar shi ne, da wanda ya kafirci da wanda ya imani, ganin damar Allah ne, mashi'ar Allah ce da irada Allah da kaddarwar shi. Amma kuma mutum ba zai kawo hujja ba da mashi'ar Allah da irada Allah ga abin da ya wanda ba daidai ba. Hukunci na nan, shari'a tana nan a kan shi. Saboda haka Allah maɗaukakin sarki ya ambata da la'ana ga wanda ya kafirci. Sai Allah madaukakin sarki ke cewa qutilal insanu ma akfara min ayi shay'in khalaqa.
قتل الإنسان ما أكفره من أي شيء خلقه، من نطفة خلقه فقدره ثم السبيل يسره، ثم أماته فأقبره ثم إذا شاء أنشره. كلا لما يقض ما أمره.
Allah ya ce qutilal insanu, Allah an ci mutum. Wanda ya la'ance shi shine Allah, shi yayi la'anar. Amma wani irin mutum? Wanda yake kafiri. Ma akfara, me yasa shi ya zama kafiri? Wai me yasa mutum ya zama kafiri? Mina na Allah abba ya mishi ba na ni'ima da baiwa wanda har ya zan kafiri saboda haka? Koko mina na Allah ya yi mishi na laifi wanda har yasa ya zama kafiri? Misa mutum ya zama kafiri? Ya dubi asalin shi inda ya fito, min ayyi shay'in khalaqa, ya duba ya gani da mi Allah ya halicce shi har ya kawo yadda yake. Kana ganin ka zama wani abu, ka hamshaga, ka kasura, ka kai inda ka kai, to amma ba ka waiwaye baya. Da abdami Allah ya ga. Allah ce min nutfatin khalaqa, da digon maniyi ne Allah ya halicce shi. Yanzu mani kaga baka so ko ga jikinka ko ga rigarka baka so a gane shi. Abu ne ruwa ne min ma'in mahin, ruwa ne wulakantaccen ruwa, da shi aka yi ka. Duk takamar da ka kai, duk jin kan da ka kai, asalin ka dai maniyin nan ne, da shi aka yi ka. Min nutfatin khalaqa, Allah ya halicce shi ne daga mani. Summa sabila yassara, bayan yana mani ya koma sarin jini kamar yadda hadisi ya nuna, ya koma tsokar nama kwana 40 40. Sannan Allah ya aika mala'iki ya busa mishi rayuwa, ya kore shi da abubuwa guda huɗu. Kaga bayan ya hito daga mani ne, asalin dai daga mani ne. Summa sabila yassara, ya gama zaman da ya kai cikin ciki, gwargwadon abin da Allah ya ɗiba mishi ya zauna cikin mahaifar uwarshi kamin ya fito yana mutum. Sannan kuma Allah ya sauƙaƙa mishi hanya ta fitowa, don mutum ba zai fito daga cikin cikin uwar shi ba in ba da sauƙaƙawar Allah ba ya sauƙaƙa mishi hanyar da zai fito. Sai ya fito daga cikin cikin innar shi, yana cikin dufai guda uku, ga duhun ainihin yanar mahaifa, ga duhun ita mahaifar, ga duhun ita wannan rigar da yake ciki, sannan ga duhun cikin uwar shi. Dufai guda uku. Amma kuma Allah ya sauƙaƙa mishi hanyar da zai fito lafiya lau, ya fito Cikin duniya, ya sha iskan duniya. Thumma sabila yassara. Yana nan Allah ya sauƙaƙa mai hanya ya hito, ya shaƙi iskan duniya, ya faɗo da rai. Kwana nawa, an dama an rubuta kwana nawa zai yi tun cikin cikin inna shi sanda ya cika wata 4 da kwana 10. An rubuta kwana nawa zai yi. In ran nan zai mutu yana faɗuwa kuma sai ya mutu. In ma zai yi kwana 2 ko kwana 3 ko shekara 1 ko shekara 2 ko shekara 30 ko shekara 50, duk dai an riga an rubuta iyakantattu ne, ba ragi ba ƙari. Duk yadda kai taka tsantsan ba ka wuce abin da aka ɗiba maka na ajalinka. Kuma duk yadda kai kutsa ma haɗura ba ka gabata kamin wannan lokacin. Wa ma tasbiqu min ummatin ajalaha wa ma yasta'khirun.
ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون.
Babu wata al'umma da za ta gabaci ajalinta wanda Allah ya ɗiba mata, kuma ba su jinkirta in lokacin ya yi. In lokacin ya yi to ya yi, ko kika ba ƙara. In lokacin bai yi ba kuma ba ka gabata gare shi ko daƙiƙa ɗaya. Wannan dai abin da aka rubuta shi ne za ka yi, wanda an rubuta tun kana cikin cikin innaka, ba ragi ba ƙari. Fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. In ajalin mutane ya zo ba a yi masu jinkiri kuma ba za su gabaci ajalin ba. Summa sabila yassara, Allah ya sauƙaƙa mai hanya ya fito daga cikin cikin innashi, ya zauna kwanukan da an kaso ya zauna waɗanda Allah ya ga dama. Summa amatahu, sannan Allah ya kashe shi. Wa ke kashe mutum? Allah ke kashe shi. In wane ya kashe shi a ce wane ya kashe shi, wannan jingina kashi ga wani mujazi ne, amma kashi ga haƙiƙi Allah ke kashewa. Allah shi ka kashe kowa. Mutum ya fito ya yi zaman da ya yi a duniya, sannan Allah ya kashe shi. Daɗa kowa zama sanadin kashin nan sababi ya zama kawai, amma Allah ya kashe. Fa aqbara, da kashe shi kuma sai Allah ya kabarantar da shi, ma'ana ya sanya shi cikin kabari. Jingina sawa cikin kabari zuwa ga Allah, mutane su suke sawa kabari, amma Allah ya ce ai kabarin ta harshen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka wasa mutum cikin kabari, Allah yake sa mutum cikin kabari shi. Da ko wasa shi ko Allah dai ne ya sanya shi, ya kabarance shi. Zai zauna cikin kabarin nan gwargwadon abin da Allah ya so ya zauna har zuwa ranar tashin alkiyama. Wannan zaman barzahu kenan. Dama akwai gidaje guda uku: gidan duniya, akwai gidan barzahu, kuma akwai gidan lahira. Wanda da mutum ya mutu to ya hita daga cikin duniya kenan, a sai a ce ya shiga lahira. Saboda in aka ce imani da lahira, malaman sunna sun kai akan cewa duk abin da zai zo bayan mutuwa ya ƙunshi imani da ranar lahira. Duk cikin lahira ake ciba shi, da barzakhu din da lahira din bayan an tashi duka lahira ce. Amma sai a ce akwai gida uku: gidan duniya inda za ka rayu kamin mutuwa, da kuma gidan barzakhu inda za ka zauna bayan mutuwa kamin tashin alkiyama, gidan da za ka yi ɗan jira kamin lokacin tashin alkiyama, da kuma gidan lahira na tashin alkiyama kenan. To in Allah ya kabrance mutum, summa idza sha'a anshara, sannan idan Allah ya ga dama sai ya tayar da shi. Lokacin da Allah ya ga dama sai ya tayar da shi, ya tayar da shi, ya fito daga cikin kabarin shi. Inna Allah yab'athu man fil qubur, Allah yana tayar da duk waɗanda ke cikin kabura. Dada ko ka shiga kabarin ko baka shiga kabarin ba, duk dai inda ka kasance nan ne kabarin. Don haka Allah zai tadda mutane in Allah ya ga dama, sadda ya ga dama sai ya tadda mutum, kuma ya sha'a an shara. To amma fa duk waɗanga abubuwa fa da haɗurran gaba da inda mutum ya hito har ya kawo ga wanga lokaci, Kalla lamma yaqdi ma amara. Duk abubuwan da aka lura da mutum ba har zuwa ranar alkiyama, tun daga halittar shi ba har fitowar shi daga cikin cikin innan shi, har zuwa mutuwar shi, har zuwa shiga shi cikin kabari, duk an waɗa mai har zuwa fitar shi ranar alkiyama. Amma kuma duk da waɗanga bayanai da aka yi wa mutum, kalla lamma yaqdi ma amara, har yanzu ba bai aikata abin da aka ba shi umarni ba, har yanzu ba bai bi umarnin Allah ba. Duk waɗanda abubuwa ba su isa su sa shi bi umarnin Allah ba. Ga farko ne, ga tahiya ta tsakiya ta, ga ƙarshe ne, duka duk kuma an sanar da shi, Allah ya sanar da shi, amma kuma hayyo ya ƙi bin umarnin Allah. Don yake jira? Kalla lamma yaqdi ma amara. To in duk waɗanda abubuwa da aka faɗa mai bai lura da su ba, to yanzu a dubi rayuwar shi ta yanzu, da me ka rayuwa. Wala yanzu na insan.
فلينظر الإنسان إلى طعامه أنا صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا متاعا لكم ولأنعامكم.
Allah ce falyanzur insan, mutum ya duba, ya yi nazari, ya gani, nazari na lura, nazarul i'tibar, ya tsaya ya lura, ya aje hankalin shi, ya sa tunanin shi ila ta'amihi, zuwa ga abincin da ya kaci. Baka dubi farkon halittar ka ba, baka dubi inda ka fito ba, baka dubi inda ka kawo ba, baka dubi inda za kana ba. To dubi abin da kake ciki na rayuwa yanzu, abincin da kaka ci sai na ke hitowa. Kowa ne na cin abinci. To dubi abincin nan naka, ka yi tunani da ina fito. In shinkafa kaka ci, dubi shinkafan nan, kai ka yi ta, babanka ya yi ta, innaka ta yi ta, wani abokinka, wani makwabcinka, wane ne mai gidanka wai yi ta wannan shinkafa da kake ci. In ma alkama kake ci, ka dubi haka. In gero kaka ci, in dawa kaka ci, in masara kaka ci, in madara kaka sha, in nama kaka ci, duk abin da kaka ci dai wanda abincinka, to ka duba ka gani wannan abincin daga ina yake. Ila ta'am. Wannan abincin naka musabbabin shi guda ne, shi ne ruwan sama. Sai Allah ce anna sababana al-ma'a sabba, mu ne muka zuba ruwa daga sama zubawa. Geron da kaka ci ya hito, masarar da kaka ci, dawar da kaka ci, shinkafar da kaka ci, alkamar da kaka ci, naman da kaka ci, dabbobi su ci haƙƙi, su ci haƙƙi, su sha ruwa, kifin da kaka ci, duk abin da dai kaka ci, sai da Allah ya zubar da ruwan nan. Shi a sababin shi, ruwan nan shi ne sababin shi, kuma bai tsayuwa, bai rayuwa sai da ruwan. Waja'alna min al-ma'i kulli shay'in hayy, duk abin da addare daga ruwa ne. To ruwan nan waye? Anna sababan al-ma'a, mu ne muka zuba ruwan nan sabban zubawa. Har yanzu baka ji wanda ayi ruwa ya ce shi yayi ba. Ko Fir'aunu da ya kangara ce wa hadhihi al-anharu tajri min tahti, karkashi na suke gudana, da waje na suke hitowa. Ya san kangara da ya san ƙarya yake yi. Ba wanda ka cewa ya ruwa in ba Allah. Har yau baka samu wanda ya kangara cewa shi ya ruwa ba, shi ya yi ruwa. To ruwa Allah ya sabkar kamin abincinka ya samu. Duk kowane abinci na haka cewa kamin ya samu sai da Allah ya ruwa tukuna, sai da Allah ya ruwa. Da Allah ya ruwa, summa Shaqaqana al-arda shaqa. Da muka zubar da ruwa, sannan kuma muka tsaga ƙasa tsagawa. Shibke-shibken da aka yi da iraruwan da a cikin ƙasa, sai Allah ya tsage ƙasa, sannan irin ya fito, sannan tsiren ya fito. Iyakarka in aka yi ruwa, in kai manomi na, ka je ka yi huɗa, ka zo ka shuka, ka dawo gida ka yi kwancin ka. Sai ka koma jawaya sai ga ta hito. Ai baka san sanda take hitowa ba. Waye tsage ƙasa ya bata damar ta hito? Allah ne. Kuma hadda to kuma duk da haka kuma karama Allah. Tsiren ya hito wanda da shi ne za ka kai ga abin da yake abincinka. Ya fito ya girma, ka nome, ka gyara, ya yi kanu, ya yi mi, ka ɗebe, ka kai gida a gyara, a yi abinci ka ci. To ka ji asalin abincin naka ba daga gare ka bane, ba wani naka yayi ba, ba shehin ka yayi ba, Allah ne yayi. Kuma a har yanzu ba ka bi umarnin Allah ba. Kalla lamma yaqdi ma amara, har yanzu baka bi ba, har yanzu baka lura ba. Fa ambatna fiha habba. Da muka tsaga ƙasa sai mun ka tsirar da ƙwaya na abubuwan da kuke ci, ƙwayan masara, ƙwayar shinkafa, ƙwayar alkama, ƙwayar gero, ƙwayar wake, duka muka fitar da su. Fa ambatna fiha habba wa inaba, muka fitar da inabi, inabi wanda kowa ya san abin da inabi. Muka fitar da inabi waɗanda abincinsu yake mafi yawa inabi ne suke ci. Kaga sai da Allah ya zubar da ruwa, sannan ya tsaga ƙasa, sannan inabin ƙwayar ta tsage, inabin ya fito. Wa qadaba, da hakukuwa waɗanda irin waɗanda ake ci ɗanyu, irin latas, irin kabeji, irin sauransu duka sai suka fito. Da Allah ya tsaga ƙasa sai suka fito. Wa inaba wa qadaba wa zaitunan wa nakhla, da kuma zaitun, shajaratu mubaraka la sharqiyatan wala gharbiyya, itanya mai albarka zaitun, komi nata albarka gare shi. Allah ya fitar da zaitun, ku ci, ku yi miya, ku yi abubuwa masu amfani da ganyen da itatuwan da 'ya'yan, duk amfani gare su, duk albarka gare su. Wa hada'ika gulba wa inaban wa qadban wa zaitunan wa nakhla, da itacen dabino. Dabino kowa ya san dabino, kuma da yawa mutanen da suke rayuwa da dabino kawai, su ci su sha ruwa dabino. Wa hada'ika gulba, da gadinoni masu yawan itatuwa, masu cike da itatuwa, masu duhun itatuwa. Gadinoni, itacen mangoro, itacen gwaiba, itacen aiba, ga sunan dai itatuwa, itacen kashu da sauransu, duk su hito. Gadina ta kame wuri guda. Waye hito da ita? Waye tsage ƙasa ƙwarar ta hito har ta yi waɗannan itatuwan har suka game sun kai kunci wuri ɗaya? Ai Allah ne. Hada'ika gulba wa fakihatan wa abba, wa fakiha, da 'ya'yan itace na marmari, irin aiba, irin mangoro, irin lemu, irin kashu da sauransu. 'Ya'yan itace na marmari irin su tufaha, waɗanda ake ci don jin daɗi, don marmari, duk Allah ne ya fitar da su. Wa fakihatan wa abba. Haka kuma Allah ya fitar da ciyawa wagga ta dabbobi, wadda dabbobin ku ka ci, wanda da su ne za ku samu nono, dabbobin ku su yi kiyo, su yi nono, su yi nama, ku yanka ku ci, kuma ku sha nono. Kaga Allah ya fitar da wannan ciyawar wadda dabbobin ku ka ci. In nama kuka ci dai, sai da Allah ya yi ruwa, ciyawar ta hito, dabbobin suka samu haƙƙin da za su ci har su yi ƙiba, har su yi mai, har su yi nono, ku sha nono, ku ci nama.
Ku samu fatu da kuke yin tufafi da su, da waɗanda kuke yin wurin shiga da su, duka sai da Allah ya saukar da ruwa ne. Don haka abincinku daga wa ne? Kawai daga Allah ne. To abin da yake ba da gare ka ba, mi an nakin kabo da abin da ba gare ka ba ne ba? Ba ka iya yi ne. Kana alfahari da abin da ba ka iya yi? Ba ka iyawa. Duk waɗanda abubuwa ba wanda wani ka iyawa. Kai ba ka iyawa, malaminka bai iyawa, babanka bai iyawa, sarkinka bai iyawa, kowa bai iyawa, aikin Allah na shi kadai. Kowa ya kamata a bi umarni ne banda Allah? Shi kadai kamata a bi umarni shi. Ɗai in aka ce mutum ya yi ɗaya daga cikin waɗanda bai iya kuma bai san wanda ka iyawa ba. To duk waɗanda abubuwa fa gaba ɗayansu fa mata'an lakum wa li'an'amikum. Duk Allah ya yi su ne don jin daɗin ku, ku ji daɗi da ku da dabbobin ku. Duk waɗanda abubuwa don jin daɗin mu ne da dabbobin mu. Allah ya yi su. Mata'an lakum wa li'an'amikum. Amma kuma abin haka ba haka zai daure ba, haka na a yi ta tafiya haka. Fa idza ja'at sakha.
فإذا جاءت الصاخة يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه.
Allah ce amma fa idza ja'at sakha, idan busa ta tashi ta zo, akwai lokacin da za a yi busa, an ƙare don rayuwar ta duniya, kuma an mutu, kuma lokaci ya yi na a fito daga cikin kabura a shiga wata sabuwar rayuwa ta dindindin, rayuwar lahira. Allah ce fa idza ja'at sakha, idan busa ta biyu ta zo, lokaci na nan tafe wanda za a yi busa ta biyu bayan busa ta farko wanda za a yi kowa ya mutu, fasa ya kaman fil samawati wa man fil ardi, kowa ya some ya kuma mutu. To ta biyu ɗin nan in ta zo, me zai faru a ran nan? Yawma yafirru al-mar'u min akhihi. Rana ce wadda mutum ga gudu daga wa ne da ƙane ne. Wanka da ƙaninka wanda ba ka so ya zama gane shi ba. To amma wannan rana rana ce wadda za ka yi gudu daga gare shi. Kun san ko abu ya kai inda ya kai. Wanka da ƙaninka, uwa ɗaya uba ɗaya, ko uwa ɗaya ko uba ɗaya, yau gashi kai ka gudun shi. Ka san da cewa haɗari a akwai gaba mai girma, babban haɗari a akwai. Yau mai firul mar'u min akhihi, kai ba nan ɗaya ba, wa ummihi, hadda uwar shi da ta haife shi. Uwarka ba ta haife ka, ta shayar da kai nono, ta yi renonka, ta yi goyonka, ka yi mata kashi, ka yi mata fitsari, ba ta, tana baƙin cikin rashin ganinka, tana baƙin cikin rashin lafiyarka, tana baƙin cikin rashin kwananka. Amma yau gashi gudun ta kake yi, kana gudu daga innaka. Wa ummihi wa abihi, da baban shi, kana gudu daga babanka da ya haife ka. Abu ya kai inda ya kai, tashin hankali ya kai inda ya kai. Tashin hankalin alkiyama ba ƙarami ba ne. Wataran nasu sukara wa ma hum bi sukara walakin azaballahi shadid. Kana ganin mutane suna tsira, suna maye kamar ƴan giya, amma fa ba giya suka sha ba, ba mayen giya ba ne, azabar Allah ce mai tsanani, ita ta ɗimautar da su, ta rikitar da su, suna koma kamar ƴan giya. Ba hankali ga kowa, hankali ya tashi. To mutum zai gudu daga baban shi, wa sahibatihi, har da matar shi, wagga da kake wahala a kanta, wadda ma wani lokaci ka saki shari'a a kanta, to za ka yi gudu gare ta.
Wa sahibatihi wa banihi, da 'ya'ya ne, ɗiyanka, waɗanga ɗiyan naka. Zuyyina lin-nasi hubbu shahawati min an-nisa'i wal banin wal qanatir al-muqantara min adh-dhahabi wal fidda. Kaga ƴaƴan gaba da aka ƙawata mutane su ne mutum zai gudu daga ɗiyan. Ɗiyan gudun su aka yi ba, saboda la'alla baka yi da su yadda ya kamata ka rayu da su a duniya ba, baka ba su haƙƙinsu na tarbiyya ba, baka ba su haƙoƙinsu ba. Kai, Allah ya ce li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni. Kai, ran nan fa kowa al'amari ne ya ishe shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a tadda mutane wato tsirara tsirara, ba takalma, babu kaciya, hufatan uratan gurla, marasa takalma, tsirara, ba tuwayi kuma ba kaciya. Farko wanda za a sami tuwayi, Annabi Ibrahim alaihi salam. Tsirara, kowa tsirara. Aisha ta yi magana, ta ce, "Annabi, yanzu maza da mata wuri guda, kowa na kallon wani?" Annabi ce, "Sai Aisha, al'amari ya yi ƙarfin nan. Airan nan wani ba zai ma kula da cewa wai har shi namiji na haihu ba zuwa ga mace ba. Ai al'amari ya wuce duk ke tunani. Wa zai kula da wanga mace cewa ta ce za ta kula da wanga namiji ne? Ai kowa ta kai ne ya kai. Li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anu yughni. Kowa al'amarin shi ya ishe shi, ya wadatar da shi, bai ma kula da al'amarin wani. Sai Allah ya ce,
وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة، ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة، أولئك هم الكفرة الفجرة.
Allah ya ce kuma mutane za su kasu gida biyu a wannan lokacin. Wujuhun yawma idhin musfira. Wasu huskoki a wannan ranar, duk da tsananin hirgita gaba, duk da tsananin tsoron ga da tashin hankalin ga, wasu huskoki fari tas suke, musfira, wayayyu masu haske. Wujuhun yawma idhin musfira dahikatun mustabshira, suna masu dariya, suna masu bishara. Wani sai gane shi yana ta dariya, yana ta jin daɗi, ya yi abin ƙwarai, rayuwar ƙwarai ya yi, ya yi mutuwar ƙwarai, ya yi tashin ƙwarai, ya ga abin da ka faranta mai rai, yana dariya. Ran da kowane fuska ɗaya ta yi gicin gicin, ran nan kowa cikin tashin hankali, amma sai gashi shi na dariya. Dahikatun mustabshira. Allah ya sa huskokinmu na. Wujuhun yawma idhin musfira dahikatun mustabshira. Huskokin muminai kenan. Huskokin ahlus sunna su ne suke da haka. Yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuhun. Malamai sun fassara, Abdullahi dan Abu ya ce huskokin ahlus sunna ne su za su zama farare tas, huskokin da za su yi baki shi ne huskokin yan bid'a. Allah ya samu cikin su. Wa wujuhun yawma idhin alaiha gabara. Amma wasu huskoki kan tot kura, tukun tukun da aka kura sun yi kutu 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 kamar an tono su cikin kasa. Tukun tukun, babu shawa, babu nishadi, babu wani farin ciki. Tarhaquha qatara, kura ta zai ke mata, kura ta lulluɓe ta, kura. Tarhaquha qatara. Ula'ika, masu waɗanga huskokin, humul kafaratul fajara, su ne kafirai kuma fajirai. Jama'u bainal kufri wal fujur.
Ga kafirci, ga fajiranci, duk sun haɗe. Saboda haka sun yi mummunan ƙarshe. Bisa ga wannan, 'yan uwa, wannan rayuwar da muke gani muna cikinta ba wai rayuwa ce ta dindindin ba, ko kuma mun san da za ta kare ba. In ba ka yi tanadi ba, sai mutuwa ta zo maka rikis ba tare da ka shirya ba. Bahaushe yana cewa kayan shiga ruwa daga tudu ake gyaran su, ba sai an shiga ruwa ba. In kana so ka yi ƙarshen ƙwarai, to daga nan duniya za ka gyara. Da mutuwa ta zo ba magana gyara. Saboda haka sai a gyara tun da nan duniya. Duk inda ka san kana da matsala, balil insan ala nafsihi basira. Ai kowa na da basira. Duk inda kake ba daidai ba, ka fi kowa sanin ba daidai kake ba. Inda kake ba daidai ba, inda kake daidai ka san daidai kake, to ba sai wani ya ce ba gyara ba. Da ka dubi inda kake ba daidai ba, ka yi ƙoƙarin daidaitawa, ka saita rayuwarka, ka saita kanka akan shari'a. Wani ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana tambaye shi, yana cewa menene zan yi wanda zai shiga aljanna? Idan ban manta ba, sai Annabi ya ce mai qul amantu billahi summa istaqim. Ka ce na yi imani da Allah sannan ka yi istiqama, ka yi imani, ka daidaita akan shari'a, kar ka kauce ma shari'a, bi shari'a. Ta yi maka daɗi ba ta yi maka daɗi ba, in dai shari'a ta bi ta, daɗin zai zo, ko da baka ji daɗi ba, bi ta. Kamar shan magani ne, ka baka da lafiya ka sha magani, yana da ɗaci sai ka sha, saboda ka san manufarka da shan maganin, ka san inda kake so ya amfane ka. To haka shari'a take, wani wuri sai ka ga babu daɗi, amma kuma tun da shari'a ce ta Allah, sai ka daure ka gince ka bi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa hujibatul jannatu bil makari wa hujibatin naru bis shahawat, ko kuma hujibatin naru bis shahawat wa hujibatil jannatu bil makari. An zagaye wuta da shawoyi. Abinda duk rai ka so shine an ka zagaye wuta da shi. Kuma in ka bi wannan abin da rai ka so, lalle sai wuta ne. Kuma ubaru nafsi inna nafsa la amaratun bisu. Ba zan amince ma rayuwata ba, rai tana horo ne da barna da mummuna. Saboda haka Annabi ya ce an zagaye wuta da abin da rai ka shawa. Kenan muddin ka bi abin da ran nan ka shawa, shi kenan sai kuma wani hukunci na Allah in ka bi shawa rai. Wa hujibatil jannatu bil makari, ita ko aljanna aka zagaye ta da abubuwan da rai bai so, rayuwa ba ta so, ayyukan addini rai bai so, zuwa wa'azi rai bai so, zuwa makaranta rayuwa ba ta so ka dai. Rayuwarka in ka yi kwana 3 baka tafi makaranta ba, rayuwarka ba ta nuna maka ba daidai kake ba, saboda ba nan taka so gare ka ba, amma kasuwa take so ka tafi. Ran da duk baka je kasuwa ba, baka jin daɗi baka je kasuwa ba. Amma don baka tafi makaranta ba kwana 3 baka damu ba, alkhairin da ya kuce ma baka damu da ya kuce ma ba, an yi wa'azi baka zo ba baka damu ba, sallah ta kuce ma baka samu ba baka damu ba, ka ƙi zuwa masallacin baka damu ba, duk ayyuka na alkhairi suna kuce maka baka damuwa. Amma da duniya ta kuce maka sai ka yi ta bakin ciki. Duniya ta kuce maka, in ka yi hasara abu guda ₦1000, in ka yi hasara sai ka yi su malinta, ko 100,000 in ka yi hasara su sai ka yi ta bakin ciki. Hasara ta addini guda nawa kai baka damu ba, mina na alkhairi da yawa kuce mana addini baka damu ba. To an zagaye wuta, an zagaye aljanna da abubuwan nan da rai ba ya so. Tashi da swahe ka yi alwala ka tafi masallaci har dai lokacin ɗari, irin suna aka zagaye aljanna da su. Ziyarar 'yan uwanka, taimaka ma 'yan uwanka, taimaka ma marayi, taimaka ma makwabta, taimaka ma masu rauni, yin adalci wajen kasuwancinka, gaskiyarka wajen biyan bashinka, riƙe amana ka, 'yan an ka ba da amana gare ka, ka ba da ita idan aka baka.
Waɗannan abubuwan wa waɗanda rai bai suna, to su ne Allah ga da aljanna, sai ka shiga aljanna. Sai ka ɓata rayuwarka, ka ɓata mata rai, sannan ka shiga aljanna. Amma muddin kana kiyon rayuwarka inda ta kaso, to wannan abubuwan da aka zagaye wuta da su ke. Don haka ‘yan uwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa ana gitta siraɗi a kan ban wutar jahannama, kuma kowa sai ya bi bisa siraɗin nan. Akwai matsala ko babu? Akwai haɗari. Kowa sai ya bi. Kuma Annabi ya sufanta shi da cewa adaqqu min ash-sha'ri wa ahaddu min as-sayfi. Siraɗin nan fa ya hi gashi zama sirri, siririn gashi ya yi wasu siraɗi kabri. Wa ahaddu min as-sayf, kuma siraɗi ya yi takobi kai, duk takobin da adda kaifi bai kai kaifin siraɗi ba. Gashi da talalabiya, gashi da darjewa, kuma bisa gare shi za a bi, kuma sai ka bi. Wuta na nan karkashi, kamar gada ce bisa ga wutar jahannama. Amma kuma duk da haka ba, wani zai wuce bisa ga siraɗin bai san ma ya wuce ba. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wasu za su wuce saman siraɗi, jama'a na farko, kume na farko za su wuce kamar walƙiya, ƙiftawa ido, kalamhin basar, ƙiftawa ido, shikenan ya wuce bisa siraɗi, ya gama, shikenan ya wuce wa. Wani kuma wanda bai kai gare shi ba, mina na ayyukan shi sun yi nashi, dauriyar shiga sunna ta yi tashi, rikon sunna shi ya bi nashi, taka tsantsan daga kayan ricin shi ya bi nashi. To shi ko wanda bai kai gare shi ba, shi ko zai biya bisa ga sirati kamar walƙiya. Na biyu kenan. Na uku, wanda zai biya bisa ga sirati kamar bugawa iska, ya biya hurce iska. Na huɗu, wanda zai bi bisa ga sirati ya hurce kamar gudun ingarman doki mai gudu. Na biyar, kamar gudun raƙumi. Na shidda, kamar gudun mutum mai ƙarfi. Na bakwai, da tafiya a hankali, tafiyar mutum. Na takwas ɗin shi shine wanda zai tafi yana rairaye, yana jan gindi, yana jan zuwa mashi ƙasa. Duk dai abin da aka fi daɗe a tsira. Sannan haɗarin da aka ƙungiyoyi kalale su a gyafan siraɗin, kuma kowane ƙungiya an ba ta umarni, mai laifi kaza in ya biyo ki hisgo shi. Kuma an riga an ba ta umarni da haka, Allah ba ta umarni. Don haka in wannan mai laifi ya biyo, ba sai an faɗa mata ba, hisgo shi dai za ta yi da taɗa da ta hisgo sai cikin wutar jahannama. Annabi na can ƙarshe yana Allahumma sallim sallim, Allahumma sallim sallim, yana neman Allah ka tsere da jama'a, Allah ka tsere da al'umma. Addu'a annabi ke, amma kuma yana cinka ana hisgo su mutane, ana jeho su cikin wuta, har akai wanda za a ɗaure shi duk bajan cikin wutar jahannama. Akwai ƙungiyar da ke cizgo marasa amana, akwai ƙungiyar da ke hizgo marasa sada zumunta, akwai ƙungiyar da ke hizgo mazinata da 'yan luwaɗi da ɓarayi. Kowane da ƙungiyar da ke hizgo ce ya kawo ne. Wani ko da zai tsira mahadushun najin, wanda duk an cicciye shi, wagga ta hizga ya samu kucewa, ya kai ga wancan ta ɗan hizga ya samu kucewa, ko da zai kai duk an hizga shi. Ba dai ya tsira ba, da kyan tsira, da kyan sha ya yi da kyar aka kamme, kaga ya wanda aka yi zuwa aka cikin wata, ba dai ya tsere ba. To duk waɗannan hizge-hizgen masu sauƙi na tun da ya tsira. In an kai ga an tsallake, to kuma akwai wata gada nan kamin a shiga aljanna, nan za a kakkange mutane kuma kamin a shiga aljanna. Me a kankange wannan mutane? Don a yi kisasi tsakanin waɗanda aka wasu laifuka tsakaninsu da wasu. Don ba ka shiga aljanna, ba ka shiga wuta da haƙƙin kowa. In wuta za ka shiga, ba ka shiga da haƙƙin wani. In aljanna za ka shiga, Allah ya yi maka abin shiga aljanna, to sai an biya haƙƙin mutane. Don haka nan za a tsaisuwa a yi kisasi, Wanda ya zalunci wani a ɗan abin nan da wanda ke je ma wani, don abin da aka so ko da aka shiga aljanna kowa ya koma ɗan uwan kowa. Wanda za'ana ma fi sudurihim min ghillin, duk wani ɗan gillu da a cikin zukata an riga an hisge shi, an ɗebe shi, zukata sun koma fari fes, kowa abokin wani, abu ta tsintsa wadda babu jin komi ga kowa. Haka ake cikin aljanna. Sannan kuma makwabtaka ce za a yi da Allah. Wanda zai makwabtaka da Allah dole zan tsarkakakke, babu wani abu wanda ya rafi gare shi. To idan an ka tsarkake su shikenan, sannan a ba su dama su shige aljanna. Kaga dai kamin a kai ga shiga aljanna nan akwai matakai matakai waɗanda suke sai dai arzuka. To arzukan nan muna roƙon Allah ya azurta musu. Rahaman nan ta Allah da ake shiga da aljanna da ita, Allah ya ba mu ita. Babu mai shiga aljanna saboda aiki ne. Annabi ya ce haka, aikin kowa bai kai shi aljanna, amma aiki sababi ne na shiga aljanna, amma aikin kowa bai kai shi aljanna. Sahabbai suka ce hadda kai? Ya ce wallahi hadda ni, sai dai in Allah ya lulluɓe ni da rahmar shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan. Saboda ka yan uwa, abinda an bisa gare mu, wannan tafiya ce muke yi a duniya, kuma ga inda muka tasan ma, ba wai duniya ne gidan zaman ba, a'a, kan hanya muke, kan hanya ne muke. Wanda akan hanya ina kuma wani abu gare shi kawai ya kurce. Inda a gidan da aka so a cimma shine gidan lahira, ka samu shiga aljanna. Allah ya azurta mu ita. A insha Allah nan zan tsaya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, wa ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.